Ƙungiyar ɗalibai Kiristoci ta ƙasa NAKSS sun kawo ziyarar gaisuwa da jaje jihar Kaduna game da ibtila'in kuskurarren bam ɗin soji wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 80 da raunata da dama waɗanda suke bikin Maulidi a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Shugaban ƙungiyar ta ƙasa, Comrade Emmanuel Jan Gyara, da tawagarsa ne suka kawo ziyarar gidan gwamnatin jihar Kaduna. A lokacin ziyarar kuma, lokacin da yake tattauna da manema labarai, Comrade Emmanuel ya yi addu'ar Allah ya gafarta waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ya kuma roƙi Allah ya baiwa waɗanda ba su da lafiya sauƙi. A lokaci guda kuma ya ba wa gwamnan jihar Kaduna bisa jajircewarsa.
Yau mun samu kanmu a nan jihar Kaduna, mun yi taro ne da media na ƙasa gaba ɗaya saboda mu nuna jajantawanmu game da abin da ya faru da 'yan uwanmu, abokanmu, kuma iyayenmu a nan a ƙaramar hukumar Igabi, a ƙauyen Tudun Biri, yadda bom ya tashi a tamkar ya affecting ɗin mutanenmu sosai, particularly ɗalibai waɗanda suke karatu. Hidima ne suka zo yi na maulidi, so abin a gaskiya ya taɓa mu, ba mu ji daɗin haka ba. Mu ma ɗalibai ne kuma mu ma muna da iyaye, saboda haka mun zo mu jajanta musu. Bari waɗanda Allah ya sa suka rasa rayukansu, Allah ya sa sun huta, kuma waɗanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya muna musu fatan su samu gidan aljanna. Har ila kuma waɗanda suka raunana suna asibitoci, muna addu'a bari Allah ya ba su lafiya. Sai kuma ba zan manta ba, ina kuma gode ma shi mai girma gwamna na Kaduna, wato shi Sanata Uba Sani, wanda ya nuna jajircewarsa wajen ƙaddamar da ƙoƙarinsa na haɗaka, ya ga an haɗa kan mutane kamar 'yan majalisu da sanatocinmu wajen nuna nasu goyon baya, da kuma yadda yake tarban baƙi. Mu ma da muka zo, alhamdulillah, ya tarbe mu yadda ya kamata. Muna roƙon Allah bari Allah ya ƙara masa ƙarfi, ya ƙara masa ɗaukaka. Sai kuma muna kira ga dukan al'umman ƙasa gaba ɗaya a ci gaba da musu addu'a, Allah ya sa su samu sauƙi, Allah ya ta'azantar da waɗanda suka rasa 'yan uwansu da abokanansu. So muna gode muku gaba ɗaya.
Ziyarar tawagar ƙungiyoyin ɗaliban ta Kiristoci ƙarƙashin jagorancin Comrade Emmanuel wata manuniya ce ta ɗabbaka wanzuwar zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin mabiya addinin Kirista da na Musulmai. Daga jihar Kaduna, Sha'ib Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.